Bismillahirrahmanirrahim. Babban Yaya, kashi na 22. Abinda suka gani su ma ya ɗaga musu hankali sosai, amma da yake ƙwararru ne, a kwanakin suka gama komai har ma na fara motsi, sai dai ban tashi ba. Da inda muka baro da gida kawai ya ce musu ya koma da ni ne saboda wani aiki. Su Sadiq ma ba su faɗa wa kowa ba, ba su faɗa ma kowa ba, sai uzuri mai ƙarfi yake kunna wayarsa. Abokan aikinsa kuwa ransu ya ɓaci sosai, su ransu ya ɓaci, so suka su sa a bincika musu jeji ya faɗa, so suke a faɗa musu jejin ya faɗa musu akwai mai wannan aikin ya baro. Kwana na 14 sannan ya samu cikakken result a kaina, shi yasa ya shigo da sassafe har ofis ya je ya same ta. Wurin zama ta bashi, sannan ta cire glass ɗin fuskar ta ta fuskance sa da kyau. "Sir, matarka ta samu matsala mai wuyar warkewa. Duk kuwa inda za ka a duniyan nan, kad inda za a je ku zo, to mu ma mun bincika, da wuya mahaifarta ta iya haihuwa. Duk kuwa sanda kuka ganta da ciki, to ku kawo mana ita nan." Lumshe ido yayi yana jin wani hawaye na taruwar masa. Girgiza kai yayi sannan ya buɗe ido ya sauke su kan likitan. "Ba komai, Allah ya bata lafiya, kuma ko ta warke ka bata saman wata 4, saboda wajen akwai duk sanda aka taba jini zai na fita, kuma hakan yana iya kai barazana kwakwalwarta, amma a wannan wata 4n komai nata ya zama normal." "Ba matsala dakta, za ka iya shiga ka ganta." Tashi ya jikinsa a sanye ya wuce ɗakin da nake. Ƙofar ya turo ya shigo. Ya Sadiq ya gani a tsaye ya haɗe hannu a ƙirji yana kallo na. Komawa ya da sauri. Ya Sadiq da ya ga fitarsa ya fito shi ma. "Babban yaya, ya ka fito? Ai ni ba haushinka nake ji ba, shafa ba fa laifinka ba ne." Juyowa na san da haka Sadiq, in na gana na a kwance a wannan halin bana iya yafe wa kaina. Ka bar wannan maganar, ka shiga ka ganta, ai tana samun sauƙi. Bayan da ya iya haka ya shiga ɗakin, amma baya iya tsayawa ya kalle ni da kyau. Da haka na ɗebi wata 2 sannan na buɗe ido. Ganin siya Sadiq sai na fara kuka, dan ban manta komai da ya gudu, ban manta komai ba. Da gudu na tashi, ya Sadiq ya riƙe ni. "Ina zaki kuma?" Dukan hannunsa ne. "Ni ka sake ni, sun kashe shi, ko da ma ba su da imani, ai wallahi sai na rama." Wani irin abu ne ya taso ya tsaya masa a wuya, yana kallon ko me nake ta wayar a gaban aljihu, ko me nake ta wayar gaban aljihunsa. Ya Sadiq dan shi ba zai iya zuwa inda nake ba. Kokawa sosai ne da shi sai da ya nemi cin ubana sannan na haƙura na zauna. "Wa ya ce miki ya mutu? Yana nan, ba zai iya zuwa inda kike ba ne yasa ya kasa yafe wa kansa akan shi ya miki haka. Madadin ya fanshe ki da ransa, to ba zai iya tsayawa wani ya miki haka ba yana raye." Ƙara volume kuka na nai. "To ai ni na ce yayi, me yasa zai ce haka? Ni na yafe masa, dan Allah ku ce ya zo." Ina duk wannan abu da ake, har na koma gidansu da zama bana ganin sa, kuma ko me zan yi in je wajen aikin ma bana samun ganin sa, kuma kowa ya ce yana nan, ko a ce yanzu ya fita. A haka na ƙara wata 2. Tsaye nake ina saka kayana a akwati, ga siket ɗina a gefe, zan koma gida, sai kuka nake dan har yanzu ban samu haɗuwar da shi ba. Bayan na gama haɗa kayan, na ɗau mayafi na saka, na janyo akwatin. A ƙasan bene na ga ya Sadiq yana jira na. Saukowa ne muka fita a gidan. Kala bai ce min ba, bare ya ce na shiru. A haka har airport tare muka taho da ya Sadiq, shi yasa muke tare a jirgin shi ya Sadiq tare a jirgin ma kujerar mu ɗaya. Muna zama ya ɗago kansa daga sanda shi da yayi, ashe shi ne a kujerar bayan mu, ba mu sani ba dukkan mu. Duk wannan tafiyar muna tare har Allah ya sa muka sauka lafiya. Ya Ashir ne ya zo ɗaukar mu. A yanda ya gani jikinsa ya masa sanyi. Da muka zo gidan ma da kuka na tasa su na yi shi. Hankalin kowa a gidan ya tashi dalilin wannan kukan. Tashin hankali suka nema na kuwa bayyana musu koma me, kowa ya shiga tashin hankali, suka yi ta kuka suna mun sannu. Ni ina a nemo min mijina. Haƙuri suka shiga bani, da na dangana zai dawo komai daɗewa, na fa san halinsa in ya zuciya. Kwana na 3 a gidan na kwashe kayana na koma ɗaki na wata sabuwa. Tunda na koma gidan bana kula kowa, iyaka ta makaranta, sai in dafa abin da zan iya ci. Ganin haka yasa matar gidan fara shiga shirki, ta fara shiga shirki na. Kamar dai yau riga da siket ne a jikina sun min, in ka gani baka cewa ni ce na ƙara.
Ɗau komai na ƙara komai na ma daina sha, amma jikina kamar ma ƙara tura shi nake. Ta gabanta na zo na wuce kicin, na tafi na dafa abin da zan ci. Na dawo zan wuce na ji saukar muryarta, "Ke yar bariki, kalli yadda kika bige min kafa." Dan dakatawa nai dan sai kuma na wuce. Ban ce mata uffan ba dan na san neman magana take. Babu abin da na mata. Saura kaɗan na shiga ɗaki na ji ta hankaɗa ni gaba da gaba. Da hanzari na ɗaga na dage ban faɗi ba. Na ƙarasa shiga ɗakin, na turo ƙofa ta na kulle, na zauna na ci abinci na ƙoshi. Sannan na fito mai da kwanon. Tana gani na sai ta miƙe, "Ke wallahi zan ci kutumar ubanmu ni da ke Hajara." Na janyo ta da zafi na faɗa ina ɗaga mata hannu. Wani tashi ta tana nuna ni da kanta, "Ni kika zaga Nana?" Gyara tsayuwa na, "Eh, na zaga, rama dan Allah." Kaina ta yo da dukkan ƙarfinta. Na ɗiba da gudu na shige ɗakin ina kulle ƙofar. Dukan ƙofar ta shiga yi ba ji ba gani, amma na share ta na shiga hidimata. Daga haka sai da na kwana 4 bana ban bari mun haɗu ba. Bayan sati 3 abin ya ishe ni. Haka nan babu babban yaya, babu labarinsa, amma ita na ga ba ruwanta. Ni ce dai na kai makura a damuwa har na fara zazzaɓi, wanda sai da ya kai ni ga kwanciya a asibiti. Kowa abin na basa mamaki saboda babban yaya na zama haka. Kwana na 2 aka sallame ni. Washe garin sallama ta ban tsaya gun kowa ba, na koma ɗakina da sassafe na yi shirin makaranta na wuce. An fito break na samu can kusurwar staff room, nan ne ba hayaniya. Na yi zama na. Monitor ɗin ce ta zo, "Aisha, ki je," in ji PC duk. "Okay Fatima." Na tashi na nufi ofis ɗin, da sallama na shiga. Wani irin dam na ji a kirjina. Babban yaya zaune kan kujera yana murmushi. Murza ido na na buɗe na ƙara ganin sa. Mintsinin kaina na ƙara ganin sa. Wani irin kuka na saki, na nufe shi da gudu na faɗa kansa, na ci kwaikwaye shi gaba ɗaya a hijabi na. Ina kuka kamar ana min duka. Ƙara rungume ni sosai. "I'm sorry Nana." A fusace na ɗago na rufe shi da duka. "Ni ban haƙura ba sai ka faɗa min me yasa ka guje ni." Bai riƙe hannuna ba ya bar ni na yi na gaji. Na ƙara rungume shi, wani irin hawaye ne ya zubo masa. Na sa hannu ya share akan idon PC hakan ya faru. Zaro ido tai, "Ran kai daɗe, wannan karatun yau fa ba zai yiwu ba. Ɗauki matarka ku tafi gida kai lallashinta a can." Kansa ya ɗan shafa. "To madam, na gode sosai." Kama ni na tashi tsaye fuska duk hawaye. Na kalle ta nace, "Momi, sai wani satin." Daga shi har ita dariya saka ta ce, "To Aisha, kin ɗau hutu kenan ko?" Sunna kai na a bayan hannunsa ina kaɗa mata kai. "To Allah ya kai mu." Hannuna cikin nasa muka fito, kowa kallon mu yake, amma ni ko a jikina. Sai da muka isa gida su ashe sun san ya dawo. Direct muka wuce gidan mu. Anta Hajara an tafi yawon barbaɗar, ba a dawo ba. Tunda muka shiga na dasa kuka ina bori. Ya rasa ma ya zai yi da ni. Tashi ya maida yar saman rigarsa. "To bari na koma tunda ba kya son gani na, dama na sani." Ina kallon sa ya je bakin ƙofar. Da gaske dai na ga fita zai yi, da gudu na tashi na bi bayansa. Kan ya kai ƙofar na fada bayansa na rungume shi sosai na ƙara fashewa da kuka. "Dan Allah kar ka tafi mana." Dakatawa ya, "To dai na wannan kukan ko na koma sai na ya shekara ban dawo ba." Kan ya rufe bakinsa na yi dip sai ajiyar zuciya nake. Juyawa ya cak ya ɗauke ni. Ɗan lokuta haka kika ƙara zama. Na kwantar da kaina ne a ƙirjinsa. "Babban yaya, me yasa zaka min haka? Ka tafi, ka tafi ka bar ni bayan ka san ba zan iya rayuwa babu kai ba." Bakin gadon ya karasa ya zaunar da ni yana zare hijabin jikina. Bina da kallo ya shiga yi a hankali.
A hankali ya shiga zare min kayan makarantar. Iye ta babban yaya. Ki ce min kin girma Habbas. Binsa da kallo na shiga yi nima. Babban yaya ya rame sosai, sai tsawonsa da ya ƙara bayyana sosai. Lura da kamar baya son maganar da nake sai na barta na shiga biye wa maganar da yake. Eh mana, baka ga yadda suka zama ba, sai bashin susar ƙaiƙayi da suke bin ka. Rigar jikinsa ya fara cirewa, su sha kurmin su, duk abin da suke ji da shi ni ma ina ji da shi. Da sauri na miƙe ina ja bayan rigata da ke kusa na ɗauka na ƙare ƙirjina. Girgiza kai ne. Ina wannan susar banda yau shugaba ka manta ba girki na ba ne. Daina abin da yake yi. Ya min zuru murmushi, zo nan Nana. To tsaya na sa riga kar an tajira ta zo ta ganni a haka ta zargi wani abu. Ina tsaka da saka riga na ji bam an banko ƙofa. Ban yi zato ba na ji saukar muryarta. To karamar kilaki ya dawo din kenan, shine kika saka shi a ɗaki saboda tsabar ƙwarewa a satar kwana har kin fara tuɓe riga. Wallahi kina bani mamaki, yar yarinya da ke amma kin daɗe da sanin daɗin namiji. Wani bakin ciki ne ya kama ni kamar zan yi kuka, amma na shanye. Yayin da shugaba yana tsaye ya zura mata ido, kan na yi magana ya riga ni. Kin gama zub da girma? Juyowa ta kansa kamar ya zub da girma. Ta fatan.
Tafi take tana wani girgiza. Cire hannunsa ya a aljihu ya nuna ta. Zai yi magana na saurin shan gabansa, na riƙe hannun, lumshe ido na ɗora hannun kan breast ɗina. Ka yi sauri, ka yi haƙuri, ko don waɗannan sun yi kewarka ne sosai. Ka san sun saba da kai tun kan na zo nan, yanzu ma suna son su gaisa da kai ne, shi yasa da ganinka suka fara ƙaiƙayi, amma sun haƙura su ma sai ranar su samu biyan buƙatar su. Yanzu dai na cire hannun nan, na kamo nata na haɗa da nasa. Ku je can ka kaikaya mata kasan na manya ba sa jure rashi kamar namu na yara, su nasu yanzu sai ya fara zuba. Ina kaiwa nan kamar yara na ja su zuwa ƙofa, na tura su waje, na saki hannun su na kulle ƙofa ta. Tsayayye a wurin ya ma rasa me zai yi, dariya zai yi ko haushin abin da Hajara ta sharewa ya cire hannunsa a nata ya bar wajen zuwa ɗakinsa. Ina rufe ƙofar na jingina a jiki, sai mai da numfashi, sai mai da bacin ran nake. Da kyar na samu na dawo hayyaci na. Wucewa ciki ne na watsa ruwa na dawo na zama na. Jima nake me yasa na dawo a makarantar, ko da yake ido na ya rufe a lokacin, na manta ma da ita a gidan. A ɗakin na ta zama har sallar magriba, dama ina da abinci a ɗakin, sai sallar isha. Na yi sallar isha, sannan na yi wanka. Ban yi kwalliya ba, sai riga mara hannu da na sa roba ce kuma kaɗan ta wuce gwiwa, duk rabin ƙirjina a waje yake. Humra mai sanyin kamshi na shafa, gashina na ware a na zuba a bayana. A gaban madubi na tsaya na gama karewa kaina kallo, murmushi ne na ɗau pink jan baki mai kyalli na rambaɗa, sannan na fito da zumar ko da suna falo in yi ba ruwa in yi ba wurin su na zo ba. Ilai kuwa suna zaune kan dining. A raina na ce, wato abincin ma ba za ki kira ni na ci ba ko? To wallahi sai na ci, ko da ubanki yake yawo. Tunda na fito ya zuba min ido kamar zai haɗiye ni. Ita ma ganin ya raja a kallo na, ita ma ganin ya raja a kallon wani wuri, ta ɗago ta ga menene, sai ta ganni. Wani dam ta ji har ranta nan, bakin ciki ya kama ta, wai yarinyar nan me take sha ne take zama haka? Kalle kirjinta, ai dole namiji ya kalle ta. Hannunta ta mika ta juyo da fuskar shi gare ta. Yar dariya yayi kawai dan abin nata dole ya ba da dariya, nan kishi ne kenan. Kan ban kula su ba, na shigewa ta kicin, baya na ya zuba wa ido, mamaki duk ya kashe shi. Wai yaushe na zama haka bai sani ba, saboda neman fitina da sanin me na taka ban sa wa tukunya komai ba, na dora ta na kunna gas. Ba jimawa kaɗan na kai hannu na taɓa tukunyar, ihu na kwaɗa na janye ta. Dama kamar akan gwiwa yake, da hanzari ya miƙe zuwa kicin, ina ta yarfa hannu da tsalle. Mijina, ka taimaka mini, hannuna. A gigice ya shigo, kaina ya nufo, duk ya gigice. Na menene? Da sauri na ƙaraso na faɗa jikinsa na kankame shi ina kuka. Hannuna, hannuna, mijina. Kai kana jin wannan ihun kasan iskanci ne, tunda taimakon ma akwai wanda na zaɓa ya kawo min shi. Ƙara ruɗewa ya ƙara ruɗewa ne na kankame shi, ya kankame ni sosai. Me ya sami hannun na gani? Ki na ya gani, sai kuka nake ina burbuɗawa a jikinsa. Ɗago ni daga jikinsa ya zuba wa fuska ta ido, bakina sai walwali yake haka, ga hawaye sai zuba yake. Ya rasa ya zai yi da ni, ya rasa ya zai yi da ni kawai ya sunkuyo kansa ya ɗora bakinsa kan nawa. Ware hannuna ne na rungume. Shigowar ta kenan ta yi turus ganin me ke faruwa. Wani irin hawa ta shiga yi, ina kallon ta amma dai kamar bana ganin ta. Sai da ya jima yana sarrafa bakina, sannan ya ɗago kansa yana bin fuskata da kallo. Murmushi ne shi ma haka, ya daina ko? Dariya ne, ba dolensa ba, tun daga ingantacce maganin sama ya wa ƙasa aiki. Ai dama abinci na zo zan ɗora. Kamo hannuna, ga abinci can, zo mu je ki ci. Ya kamo hannuna zai ja ni, na turje, ban zuwa ko ina. Da ba kun san da ni din ba kuke zakalkalar abinku, ba ku kira ni ba. Saki na ya kama kunnensa. Sorry aunty. Kama kunnen ne da fatan ba zai kuma mantawa da ni ba. Haɓa ya kama shi, ya isa wane shi, amma ai mai afuwa yau ɗaya. Dariya na ƙwace da ita. Kai babban yaya kana da abin dariya wallahi. Tashi ya daga yar risunawar da ya tun da kin haƙura mu je. Muna juyowa muka ganta kame da ƙugu, ko tun yaushe take oho. Sai da muka zo sai dai da ita sannan ya ce mu je mana. Wani ajiyar zuciya ta saki sannan ta wuce. A dining ma tsokana ta hana na ci abincin, sai da ƙyar ya min jan ido na ci. A nan na bar su dan kar ma ya biyo ni. Sai na ce sai da safe iyayen gidana. Ganin na faɗi haka sai ta yi saurin cewa Allah ya kai mu. Shi kuwa ya bi da kallo dan ya san me nake nufi da sallama. Bayan kwana 2 ras na rayu da su, duk salon Anta Hajara na taɓa ta min wai na taɓa ta min wai tana wa babban yaya abu a gabana, dan na ji haushi sai na wanke mata kai ta hanyar muna Nuna mata ita da mijinta meye nawa da zan ji haushin abin da ke ƙara kular da ita kenan. A kwana biyun ni ma na shirya wa mijina ras, dan ina karɓar shawarwari daga mutane daban-daban, shi yasa na yi nawa shirin na musamman. Ni ma yanzu ai ba yarinya bace, na san komai. Na haka tun 12 na shiga kicin na haɗa abinci mai lafiya, har 5 saura sannan na gama. Dama yau ya je ofis. Sauri sauri na shiga na yi wanka, na haɗe cikin material dark brown, na yi kyau. Dama na wanko kaina, don haka sai na sauke gashin, na ɗaura ɗan kwali a kai, humra kala daban-daban na shafa, nan da nan na ɗau ƙamshi. Gama gyaran wurin da na ɓata ne, sannan na haɗa ruwan wanka na fito. Kenan a toilet na ga mutum tsaye yana tuɓa riga. Murmushi ne, "Oyoyo babban yaya." Na je na faɗa bayansa. Lumshe ido yayi dan tabbas wannan ƙamshin ya shige shi sosai. Kamo ne na dawo gabansa, ya rungume ni sosai. Kaina na ɗago zan masa magana, ya sauran ɗora bakinsa kan nawa. Lumshe ido ne jin yadda yake sarrafa harshe na, tsayuwar gagarar shi tai, sai da ya sada mu da sofa sosai ya samu nutsuwa da haka, sannan ya zara bakinsa a nawa ya sumbaci goshi na. Ban yi magana ba, na tashi jagab. Ya tashi ya shige toilet don ya watsa ruwa. Bayan ya fito yana ɗaure da towel, da kaina na tashi na shirya shi, sannan na jawo shi falo har dining. Ganin bata falon yasa na ce masa zan kira Anta Hajara. Kai kawai ya kaɗa min, dan yau na lura azumin magana yake. Tana baje a gado. Na shiga daga bakin ƙofar na tsaya. "Ki zo ki ci abinci." Wani kallo ta ɗago ta watsa min. "Bana ci, bar nan mayyar maza." Maganar ta ɓata min, amma sai na yi murmushi. "Ba laifi na ba ne, mijinki ne ya saba latse ni tun ban san wace ni ba. Kin ga ban dan na manne masa, ai babu aibu." Ina kaiwa nan na fito na barta. Mamakin amsar da na bata take. Ina zama sai ga ta fito, ko kunya bata ji ba, ta sauya riga zuwa wata 'yar karama mai hannun vest. Murmushi ne kawai a raina na ce, wannan matar sai na mata bariki da farar ranar nan, sannan za ta kiyaye ni. Ina ga cije baki ne na fara zubawa kowa abincin, sai da na gama na zuba nawa kaɗan, sai naman da na kusa juyewa. Yana kallo na kawai yana murmushi, ya san halina, ina ƙaunar nama. A bazata na ji muryarta, "Ke me yasa ba kya da aiki sai cin nama kamar kura?" Da sauri ya ɗaga kai ya kalle ta, zai yi magana na girgiza masa kai, sannan na kalle ta ina murmushi. "Ke ba kya son nama? To wallahi ki canza tunani, dan nama abinci ne na hakika, musamman ki samu kashi wanda ya laushi, ma'ana yaron nama. Wayyo, kina cin shi yana danko danko, sai kin gama ci bai bushe ba. Haka kashin nama ma, in kina buƙata ki tauna kashin ki ma haɗiye shi. Amma in nama ya tsufa, ko rago ne, ga wuyar dahuwa, ga ci gashi ya bushe ƙayau, sai ma ka yi ƙoƙarin ɗanyata shi da yawun bakinka sannan yake ciwuwa. Kan ka gama kayi tilis, ka ji haƙoranka kamar ka ba da ajiya." Ban yi shiru ba, na ji ya fashe da dariya. Ni kaina na yi mamaki, bare ita da ta da galo tana kallo na. A magana 10 bata fahimci rabin ɗaya ba, sai dai ta san duk yanda aka yi baka na yaɓa mata. Murmushi kawai ne. "Anta Hajara, in baki gane ba ki yi bayani, ba wai ki shiru ba." Da sauri ya ratse ya katse dariyar. "Ci abincinki, zan sa ma a kawo miki fridge na je na fridge na aje nama." Mikewa nai na daka tsalle, na juya na ƙara juyawa ko ina nawa, sai da na motsa kansa na yo, sai da na matso kusa da shi, sai da na matso kansa na yo na zauna a cinyarsa. "Yau kana da babban tukuici, fatan kana da wurin ɓuya." Kai ya ɗaga yana murmushi. Sannan na tashi na koma mazauni na fara yagar tsoka. Yana ta kallo na, ganin ya raja a kallo na wani wuri, ita ma ganin ya raja a kallon wani wuri, ita ma ta kalla. Rabin ƙirji na ne ya fito waje saboda motsin da na yi ɗazu. Wani irin haushi ne ya kama ta, kirikiri ta ga alamar zalamar wannan yar jaririyar a tare da shi. Murmushin keta ta yi a ranta, ita kaɗai ta san me take kitsawa. "Zan lalata wannan daren yau, sai dai wata ran, amma ba yau ba." Ba mahagiya a tunanin ta yau ne a farko, bata san Nijar aka barwa wannan tarihin ba. Muna tsaka da cin abinci aka kwankwasa ƙofa, da kansa ya je ya buɗe aka shigo. Labulan dining na daga, "Ya Hadiza," na faɗa kirjinta, na faɗa da ƙarfin masifa. "Yaya Hadiza," na faɗa da ƙarfin masifa, sai da ta toshe kunne. Da gudu na taso na dane ta, tana dariya. "Kai Nana, kar ki karya ni." Dariya ne, wane ni na karya matar Alhajin Abuja? Mu ci ta bayan hannunmu. Dariya ta tana dafa kanta, dungure min kai tai. "Wallahi da nake san kin san abu ma matsala ne." Kwashewa ne da dariya, na kama hannunta muka zauna a falo. Babban yaya yi sakare, wannan amintar da yaushe aka fara ne bai sani ba, amma sai ya bincika akwai lauje cikin naɗi. Dije, ba magana ne, ba magana ne. Juyowa ta, "Afuwan babban yaya, wannan tsiwar ce ta ɗauke min hankali. Ina kwana? Au, ina wuni? Kwana dai Hadiza."
A'a babban yaya, wunin dai. Gaisawa suka ya koma dining. Tashi ne na kawo mata abinci da lemu da ruwa, sannan na ɗauko nawa. Kalla ta kalla tai, na shiga uku na halin na nan. Juya ido na sai ma abin da ya gaba. Ya Hadiza, ki daina, ke dai ci abinci, ke dai ci naki, ci naki, kake biye mini, kake biye ta ni, baki koshi, ki ci ki koshi wallahi. Dariya ta fara yi, dariya ta fara ci. Tsagal na aje nawa kwanan na kama hannunta. Ya Hadiza, ina da tambaya. Tsorata ma tai. Kai Nana, kin bani tsoro wallahi. Tambayar me? Dining na kalla. Gama mu je ɗaki.